Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya. Shiri da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Hassan Lemu. Alhaji Hassan Lemu yana ɗaya daga cikin masu matuƙar tasiri a harkokin mulki da aikin gwamnati da suka taimaka wajen gina tsarin aikin gwamnati a arewacin Najeriya tun bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ya fi shahara akan hidimarsa ga marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto kuma Firimiyan Arewa, inda ya yi aiki tare da nuna ƙwarewa da jajircewa da aminci a matsayin jami'in tsare-tsare kuma maga'isa, wato protocol officer. Sa'annan kuma ya yi babban sakatare na musamman, principal private secretary, ga Sardaunan Sokoto. Wannan bawan Allah dai an haife shi a cikin shekarar 1920 a Lemu da ke Gbako ta jihar Niger a yanzu. Ya fara karatun boko a makarantar elementary a shekarar 1939 zuwa 1941. Daga nan ya wuce makarantar middle da ke a Bida daga 1942 zuwa 1944. Daga baya Hassan Lemu ya ci gaba da karatu, inda kuma ya tafi Kaduna ya yi karatu a makarantar nan ta Kaduna College daga 1945 zuwa 1948. Shekara ɗaya bayan hitowarsa daga wannan makaranta, Sir Ahmadu Bello ya ɗauke shi aiki a matsayin magatakarda mai mataki na uku a sakatariyar Arewacin Najeriya, abinda ya zama farkon doguwar tafiyarsa ta hawa manyan matakai a aikin gwamnatin Arewa. Daga baya ya yi aiki a matsayin malami a makarantar horarwa ta Zaria, wacce a yau ake kira Cibiyar Gudanarwa, wato Institute of Administration, da ke ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello. Daga nan aikinsa ya faɗaɗa zuwa manyan mukamai tun daga matakin jami'in gunduma, Assistant District Officer, sakataren lardi, Provincial Secretary, babban sakatare, Permanent Secretary, da kuma muƙaddashin sakataren gwamnatin soja ya yi a Kano, sa'annan kuma ya riƙe yankin arewa maso yamma. Tun yana shekarunsa na samartaka, wato shekara 30, Hassan Lemu ya zama muƙaddashin babban sakatare, acting permanent secretary, a ma'aikatar shari'a, abinda ke nuna amincewa da aka yi da shi saboda ƙwarewarsa da amincinsa a wurin gudanar da aikin gwamnati tare kuma da hulɗa da al'umma. A shekarar 1974 aka tabbatar da shi a matsayin babban sakatare. Bayan ƙirƙirar jihohi da kafa jihar Niger a shekarar 1976, Alhaji Hassan Lemu ya ci gaba da taka muhimmiyar rawa wurin hidimtawa jama'a. An naɗa shi shugaba na hukumar ruwa ta jihar Niger, wato Niger State Water Board, mukamin da ya riƙe har zuwa 1979. A wannan shekarar kuma ya yi aiki a matsayin kwamishinan ayyuka da gidaje, inda ya kula da manyan ayyukan gina ababen more rayuwa a lokacin da jihar ke kan kafuwa. Za a iya cewa Alhaji Hassan Lemu ya bayar da gudunmuwa ƙwarai wajen gina jihar ta Niger a yayin da take sabuwa. Baya ga mukaman zartaswa, ya bayar da gudunmuwa sosai a fannoni daban-daban. Ya kasance mamba a hukumar ɗa'ar ma'aikata, Code of Conduct Bureau, shugaban majalisar gudanarwa na kwalejin kimiyya da fasaha, wato Kaduna Polytechnic, mamba a aikin gina Arewa House. Kuma Alhaji Hassan Lemu ya kasance cikin kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a jihar Neja a shekarar 1997, tare da rawar da yake takawa a cikin harkokin gargajiya da addini, ciki har da kwamitin zakka da waƙafi na masarautar Bida. Saboda irin wannan doguwar hidima, gwamnatin jihar ta Niger ta ba shi lambar yabo ta Niger State Merit Award a 1997. Hidimar Hassan Lemu ta kai har ƙasashen ƙetare, domin kuwa ya yi aiki a ƙasar Birtaniya tun kafin Najeriya ta samu 'yancin kai. Ya yi aiki a ofishin kwamishinan Najeriya da kuma a baya ofishin kwamishinan arewacin Najeriya a Birtaniya a shekarar 1957 da 1954. A shekarar 2003 an naɗa shi jakadan zaman lafiya na jihar Niger, mukamin da ya riƙe har rasuwarsa. Duk da manyan shekaru da yake da su a lokacin, Hassan Lemu Bai taɓa nuna gajiya ba wurin hidimtawa al'umma da jihar Niger da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan bawan Allah ya rasu a Minna a shekarar 2017, yana da shekaru 95 a duniya. Rayuwarsa ta kasance abin koyi da sadaukarwa domin mutum ne mai nutsuwa wanda ya hidimtawa Najeriya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida da ke muku sallama da fatan alheri.